Shafar shaiɗanu. Kamar yadda aka sani, shi sihiri yana daga cikin abubuwan da ake ƙuƙƙullawa, ake haɗawa domin a cutar da ɗan adam, kuma kan yi tasiri ga zukatan mutane da jikinsu. Sihiri abu ne mai illa ƙwarai kuwa, kuma zalunci ne da ƙetare iyaka wanda ake yi wa ɗan adam a cikin haƙƙinsa, ko dai a jikinsa, ko a dukiyarsa, ko a hankalinsa, ko kuma me tsakanin alaƙarsa da waninsa, ko dai matarsa ko ɗansa ko makamancin wannan. Sihiri gaskiya ne, yana yin tasiri da izinin Allah ga wanda Allah ya so ya jarabce shi. Abu na biyu, ɓangaren abin da ya shafi shaiɗanu, shafar shaiɗanu. To na farko, abin da muka yi magana na sihiri, yadda halin aljanu suke kasancewa da ‘yan adam. Na farko, aljanu dai wasu halittu ne wanda suke Allah ya halicce su, an umarce su kamar yadda aka umarci mutane da wasu ibadu, sannan an hana su akan wasu abubuwa kamar yadda aka hana mutane. Daga cikinsu akwai masu ɗa'a ga Allah, akwai masu saɓo ga Allah. Daga cikinsu akwai wanda suke kan daidai, akwai wanda ba sa kan daidai. Na farko, wanda ya zamto mutum ya yi amfani da shaiɗan, ya yi ƙoƙari wajen musuluntar da aljanu, da ba su umarni da kyakkyawa, da ba gaya musu abin da Allah ya yi umarni da manzon Allah, da kiransu zuwa ga Allah. To wannan shine babban, yana daga cikin mafi falalar waliyai, domin Allah akwai wanda Allah maɗaukakin sarki yake keɓantar su, wanda suna iya da'awa ga aljanu, su umarce su da kyakkyawa, su hana su da mummuna, su gaya musu saƙon Allah da na annabi. To wannan al'amari ne mai kyau, wanda ya ɗauki wannan tafarki, tafarki ne mai kyau. Na biyu, wanda ya amfani da aljanu wajen abin da Allah ya hana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai ya yi shirka, ko ya kashe mutum, ya zubar da jinin wani mutum, ko a ƙetare iyaka ga wannan mutumin, ko a sanya masa rashin lafiya, ko a sa shi alfasha. To waɗannan abubuwa ya taimaki shaiɗanu kenan wajen saƙo da ke ƙetare iyaka. Kaga wannan hanya ba ta inganta ba kenan, bai halatta ba mutum ya amfani da shaiɗanu ko aljanu ta wannan hanya. Na uku, wanda ya amfani da shaiɗanu wajen abin da yake tunani, wala Allah yana ganin karama ce, su ba shi ƙoƙarin ko su ba shi wani abu wanda za su ruɗe shi, su taimake shi a matsayin kamar karama, kamar ya ringa tashi sama ko makamancin wannan, da ƙarshe su halakar da shi. Su ba shi wani umarni su ce ya ringa alwala ba wanke ƙafa, ko ya dinga a zina da gawa da makamancin wannan. Wannan shi ma ya bi hanya ta halaka kenan. Na gaba, wanda ya amfani da aljani wajen al'amarin da yake na halal, to amma wannan an hana a kansa, saboda me? A cikin shari'a bai tabbata ba, shari'a ta musulunci, ya yi amfani da aljanu wajen mu'amalarka, ko da abin ya halatta, ba a samu a cikin shari'a musulunci ya ba da dama ba, saboda saddu zari'a, kada a zo a samu abin da zai kawo ga ya cutar da ɗan adam. Dalilan da yake sawa shaiɗanu su taɓa ɗan adam ko su samu, ma'ana su shafi mutum, aljani ya shiga jikin mutum. Na farko, ko dai ya zamto aljani ya shiga jikin mutum saboda me? Saboda yana sha'awar wannan mutum, mace ce ko namiji, ko kuma me, yana tsananin ƙaunar wannan mutumin ko matar, ko kuma saboda ƙiyayya. Shaiɗanu sukan iya shiga jikin mutum saboda ƙiyayya, sun tsani wani ko ba sa son wani, sai su ƙetare iyaka, ko dai su shiga jikin mutum ta hanyar zalunci, su cutar da shi, ko kuma me, a'a, aljani yana iya shiga jikin mutum, mace ko namiji, dalilin cutar da ɗaya daga cikinsu, ko ya kashe musu wani ɗan uwa. Ta wace hanya? Ta hanyar kwarar da ruwan zafi.
Mutum ya kwara ruwan zafi ba tare da ya sirka ba, bai kira Allah ba. Idan za ka kwarar da ruwa bai kamata ba ka kwarar da shi, za ka iya kwara wa ɗan aljanna, ko ka ƙona shi, ko ka cutar da shi, ko ka kashe shi, sai su zo su ɗau fansa a kanka. Ko kuma me, aljanu suna iya shiga jikin mutum daga cikin wawaye a cikinsu wanda suke masu sharri haka kurin saboda zalunci. To don haka mutane sai an lura sosai wajen ta'amuli. Dalilan da yake sawa aljanu suna shiga jikin mutum kenan kaɗan. Sannan yanda ake maganin sihiri da shafar aljanu, akan iya bin hali guda biyu. Hali na farko, wala Allah an san inda aka yi sihirin, to sai a gaggawa a je wajen a tone shi a lalata shi. To wannan sai ga sihirin ya lalace da izinin Allah. Misali mutum ne aka yi masa sammu, aka yi masa sihiri, kuma an san inda aka je aka binne sihirin, ko a rijiya, ko a rami, ko a makabarta, ko makamancin wannan. To sai a je wajen a tone wannan sihirin a warware shi. To insha Allah ana warware shi mutum zai samu sauƙi. Hanya ta farko kenan. Wannan ita ce hanya wacce take mafi sauƙi wajen lalata sihiri. Kuma zai iya yiwa mutum ya gane wajen da aka yi sihirin, ko Allah ya nuna masa a mafarki, ko kuma Allah ya datar da shi lokacin da yake ta bincike, yake ta bincike har ya je ga inda aka binne sihirin ko aka ajiye sihirin, sai ya nemo shi ya lalata shi. Ko ta hanyar me, aljani da kansa idan ana masa karatu sai aljanin ya faɗa da bakinsa ya ce sihiri aka yi a waje kaza, ku je waje kaza, ku je waje kaza, a tono shi a warware shi. Saboda ya tabbata a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri, ya kasance sai ya ga kaman ya je wa mata, ya kusanci matansa, alhalin kuma bai kusance su ba. Nana Aisha take cewa wata rana manzo Allah sai yake cewa zan sanar da ke abin da nake neman fatawa a wajen Allah, kuma Allah ya kawo mafita a yanzu. Wasu mutane guda biyu sun zo mu, da suka zo sai ɗaya daga cikinsu ya zauna kusa da kaina, ɗayan kuma ya zauna kusa da ƙafafuwana. Sai ɗaya yake cewa wannan bawan Allah da kake gani fa sihiri aka yi masa. Aka ce to me yasa, waye ya masa wannan sihirin? Aka ce ai Labidu bin al-Asam shine daga cikin Bani Zuraika ya masa sihiri, kuma da yayi wannan sihirin dama shi munafiki ne wannan mutum. Aka ce to me yasa ya mai sihiri? Aka ce ai yayi akun ɗin manzon Allah da gashinsa aka hahaɗa aka kukkulla. Aka ce to ina ya jefa? Aka ce ya jefa shi a cikin wata tsohuwar rijiya. Saboda haka mala'ikun suka ba manzon Allah labari cewa gashi a tsohuwar rijiya aka jefa sihirin. Manzon Allah ya gaggawa har sai da ya je ya fitar da wannan sihiri a cikin rijiya. To kaga wannan hadisi ne ya tabbatar mana, kuma Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi cewa manzon Allah da kansa da aka yi masa sihiri. Hanya ta farko da muke magana yanda ake warware sihiri, a san wajen da aka yi sihiri kuma a je a tone shi ko a je a lalata shi. Da mala'iku suka ba manzon Allah labarin ga inda aka yi wannan sihirin, ya tafi aka je aka tono a cikin wannan rijiya, aka gani kulle-kullen da aka yi aka warware shi. To daga wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi, kuma aka bashi maganin kariya na wannan sihiri din, shine falaki da nasi da kulu wallahu. Wannan maganin sihiri ne wanda ya lazumce su yake yawan karanta su, to Allah zai kare shi. Mataki na biyu shine ruƙuya ta shari'a. Ɓangare na biyu, wanda ba a san inda aka binne wannan sihirin ba, an yi binciken, an yi binciken ba a gano ba ina aka yi wa mutum sihiri, an rasa, to wani mataki ya kamata a ɗauka? Matakin da ya kamata a ɗauka a wannan lokaci shine al'amura guda biyu. Na farko, ya zamto sharaɗi na farko ya cika abu.